Ministan Noma da Samar da Abinci, Sanata Abubakar Kyari, wanda ya samu wakilcin daraktan kula da ayyuka na ma'aikatar noma ta tarayya, Alhaji Musa Bukar, shine ya bayyana hakan yayin fara taron ƙara juna sani da ƙaddamar da shirin tallafa aikin gona na musamman ga manoma da kuma masana'antu, wato SAPZ, wanda ma'aikatar noma ta tarayya tare da haɗin gwiwar asusun bunƙasa harkokin noma na duniya IFAD da kuma Bankin Ci Gaban Musulunci suka shirya aka gudanar a nan Kano. Ministan ya ce manufar aiwatar da shirin na SAPZ shine ciyar da harkokin noma gaba domin samar da wadataccen abinci tare da bunƙasa masana'antun da ke sarrafa kayayyakin da aka noma ta hanyar samar da tallafi ga manoman da kuma kamfanoni masu zaman kansu, wanda Bankin Raya Ƙasashen Afirka da kuma Ci Gaban Musulunci ke jagoranta.
Wannan gwamnatin ta sa himma wajen tabbatar da mun ciyar da mutanenmu, kuɗin abinci ya soko, mutanenmu sun sarrafa abubuwansu na gona yadda za su ƙara samu, kuma in zai yiwu har kai ƙasashen waje.
A nasa jawabin, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare na jihar, Alhaji Musa Shanono, ya wakilta, ya ce gwamnatin Kano za ta ba da dukkan gudunmawar da ake buƙata a wannan shiri na SAPZ da nufin tabbatar da harkokin noma sun inganta a faɗin jihar Kano.
Kuma gwamnatin His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, kowa ya ga hoɓɓasa da take yi akan abin da ya shafi ɓangaren noma. Akwai makarantu waɗanda sun shafi ɓangaren noma wanda kafin wannan lokaci gwamnatin da ta gabata ta rufe su, amma daga zuwan mu mun buɗe wa'annan makarantu kusan guda 23.
Da take jawabi tun da farko, daraktar asusun na IFAD a ƙasar nan, Daidai Ko, ta ce asusun bunƙasa harkokin noma na duniya IFAD ya jaddada ƙudurinsa na tallafa manoma masu ƙaramin ƙarfi don ganin abinci ya wadata a ƙasar nan. A nasa ɓangaren, coordinator shirin na SAPZ na ƙasa, Dr. Kabir Yusuf, ya ce shirin na da nufin tallafa a ƙananan manoma da masu sarrafa kayan da aka noma da 'yan kasuwa na cikin gida, tare kuma da mai da hankali kan mata da matasa ta yadda za su samu damar dogaro da kansu.
To, an ware a dala miliyan 131 da za a yi abubuwa daban-daban, tun daga haɓaka shi ainihin noman da shi harkar noman rani da kuma sarrafa shi duk amfanin wannan gonan zuwa abubuwan da muke ci, saboda ya zamana cewa duk abubuwan da muke buƙata mu ci a nan ƙasar muna da su a nan, ba sai mun siyo daga ƙasashen waje ba.
Shi ma dai coordinator shirin na SAPZ a nan Kano, Injiniya Aminu Muhammad Malami, ya ce shirin zai tallafa manoman Kano wajen magance matsalolin da suka daɗe suna fuskanta a harkokin noma, sannan kuma zai taimaka manoman wajen samun ƙarin kuɗaɗen shiga.
To, shi wannan tsarin bayan haɓaka nonon ya zo da wani tsari na daban da ya za a yi noman shi kan shi ya zama na cewa an sarrafa shi. In tumatir ake magana, idan ka zo Kano neman tumatir sai a ce babu tumatir sai dai na sachet. Saboda mafi akasali idan irin wannan ɓangaren, idan aka ce tumatir masu noman shi zalla suna saidawa, za ga asarar da suke yi, wanda yake sarrafa shi yana samun riba ninkin 5 sama da mai nomawa. Misali, kwandon tumatir ana sai da shi 2,000, amma in ka sarrafa shi zaka sai da shi 10,000. So ya za a yi har wannan sarrafawar? Wannan tsarin shine abin da ya zo da shi.
Gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar Bankin Raya Ƙasashen Afirka da asusun bunƙasa aikin gona da kuma Bankin Ci Gaban Musulunci ne ke aiwatar da shirin na SAPZ, kuma an ƙaddamar da shi ne tun a shekarar 2022, wadda zuwa yanzu jihohi takwas ne har da babban birnin tarayya Abuja ke cikin shirin, da suka hada da nan Kano da kuma Kaduna da Imo da Cross River da Kwara da Oyo da.